Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, wa sallallahu wa sallam ala sayyidina maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallam. Shahararren malamin addinin Musulunci nan na Najeriya na jihar Katsina, wato a Sheikh Dr. Auwalu Usman, ya ja hankalin al'umma musulmi game da irin abin da yake faruwa yacca su Dr. Idris Dutsen Tanshi suke ƙoƙarin suke taɓa janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda ya ja hankalin al'umma da al'ummar musulmi tare da yin gargaɗi ga annabi ga al'ummar musulmi akan a kullum su yi hattara da irin koyarwar su Dr. Idris Dutsen Tanshi da ragowar waɗanda suke zuwa suna ba shi kariya, inda malamin ya a cikin karatun ya tabbatar da cewa idan mutum ya yi duk wanda ya sake mutanen nan suka ja shi akan irin fahimtarsu, to sun halakar da shi. Inda malamin ya yi faɗi ya ci dare, sannan ya bugu da ƙari ya ci gaba da faɗan ƙima da darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda ya warware mana zare a baya, nuna Annabi gaba ɗaya duk irin maganganun nan da ake ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wuce wannan ajin, ya yi nisan da mutane ma mutum bai isa ya san waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. In Allah ya yarda, yanzu a wannan tasha ta Tazkiya TV za mu haɗa ku da shehin malamin aji karatu daga bakinsa.
Na Utuba su ne fa rubuce a gaban kabarin Annabi fa yanzu fa. Har yanzu fa, har yanzu duk ana kallon satellite, idan aka zo setin kabarin abu, zaka ga wasu baitoci guda biyu. Ka kura ido ka karanta, zaka ga baitocin da na karanta ɗazu ne. Billahi azim, daga ran da yawan wannan abu aka rubuta, idan da ba da ba a rubuta, wani je goge mana ce shirka ne, wani je goge zai ce shirka ne, tunda yan daɗi shirka ne mutanen garin. To yanzu su goge, ya sun gogo bala'i. Allah ka tsare mu. To har yanzu idan ka je Madina, sai ainihin Imam Malik, Allah ƙara masa yadda, bai yawo da takalmi a cikin garin Madina. Aka ce me dalili? Ya ce yana hauka ne, inda Annabi ya taka shi kuma ya take wajen da takalmin shi. An ce Annabi ya taka nan, shi da takalmi ko ba takalmi, shi kuma a ce sa takalmi ya take wannan wajen, kafan shi ba za ta samu albarkan ainihin suman ai kasan wajen ba. Imam Malik fa, Imam Malik daga duk Madina zai yawo ba yawo da takalmi, saboda me? Ya samu albarkan ya taka inda Annabi ya taba takawa ko so ɗaya. Allah ka samu taka dan albarkan manzo Allah. Yan wa, wannan tawassuli ne ko ba tawassuli ba ne? Tawassuli ne, tabarruki ne. Kana zai mai wayo idan ya je Madina biya da takalmi, tun duk da yake da yanzu ba ƙasa ko ɗaya da an lele an sa tile saboda mugunta, ko ba haka ba ne? Dan kasa bari mu je mu tattaka ƙasan nan mu ji daɗi, da an sa tile wai gayu wai tsafta. Ni ban ce kada ai gawa, ban ce kada ai tsafta ba, amma dai wallahi da sun bari mun dan tattaka ƙasan mun dan ji daɗi, wallahi tallahi da mun zauna da wallahi. To amma tunda mun sa shi a zuciyarmu, alhamdulillah, ko ba haka ba ne? Mun sa Annaba a zuciyarmu. Still Imam Malik da aka zo da Abu Ja'far al-Mansur, da Imam Malik aka zo kabarin manzo Allah zamanin Imam Malik ne. Sai Abu Ja'far shine khalifa na lokacin, shine sarkin musulmi. Sai ce, ya Abu Abdullah, a atawajjahu al-qabra aw atawajjahu al-qibla fa adu? Sai ce, ya Imam, shin in fuskanci al-qibla ne in yi addu'a ko in fuskanci ainihin kabarin Annabi in yi addu'a? Sai ce, ihsa ya Abu Abdullah, tawajjah qabara fa innahu huwa wasilatu ainihin wasilatu abuka Adam. Sai ce, habba khalifa, ka fuskanci Annabi kai addu'a, domin shi ne tsanin ubanka Adamu tun daga aljanna. Ba shi ne abin da muka fara karantawa ba? Suna kawai ma Malik idan aka je ziyarar Annabi ba a kallon gabas, ana ba gabas baya ne. Dan uwa, ka san wannan. In yau ka je maka, ka san wannan. In ka yadda ka ba Annabi baya, wai kai ka kalli alƙibla, za ka ci ubanka a wurin Allah. Wallahi Allah ba zai biya buƙatar ka ba. Annabi Muhammad ake kallo. Kana gaban annabin ka kallo wani waje, kana hauka ne? To Allah ma ne yake kallo, kana hauka annabin. Saboda ka san wannan, ba a fuskanta wani waje a addu'a, Annabi ake fuskanta a gama Allah komai. Ya tosili da tsarkin zatin Annabi Muhammadu. Sannan ko yau ka je Madina ba a daga murya. Shi ma Imam Malik ne ba da wannan fatawa. Abu Jafar yana daga murya, ya ce, ya Abu Jafar, ainihin menene, wa hafiz sautuka, kai kasa kasa da muryarka. Alam tasma anna Allah ya qulu ainihin zamma qawm wa maddaha qaumin fi zalika? Baka san Allah ta'ala ya yabo su mutane sannan ya zargi Wasu mutane sakamakon wannan aikin da kake ƙoƙarin ka aikata ba. Baka ji Allah ta'ala yake cewa la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajaru lahu bil qawli kajala ba'dukum wa ba'd an tabada amalukum wa antum la tashurun. Yace sannan wanda suka yi kasa ƙasar mu ne, baka ji Allah ta'ala ya ce innal ladzina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika allazina amtahana Allahu qulubuhum littaqwa. Da haka sai ce kai ƙasa da muryanka, kana gaban annabi ne. Sarkin musulmi fa, sarkin duniya na musulunci, khalifa ne. Imam Malik yake gaya mushi wannan a janabin annabi ladabi yake. Inda zaka gane magabata ba su da sassauci a janabin manzo Allah kenan. Bai ga girman shi ba, ban ga kimar sa ba, bai ga martabarsa ba, saboda ya zo gaban mai martaba kat shine manzo Allah. Yake daddatsa mashi waɗannan maganganu saboda ba a sassauci al'amuran sayyidina Rasulullahi. Haka ya soki murya dole, haka ya fuskanci annabi addu'a dole, haka ya tosili da annabi ba alƙibla ba. To har yau har gobe idan ka je kabarin annabi zaka ji ana gaya maka la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawl. Zaka ji ana na zaka ga wannan ayan ko ina a rubuce, ba a daga murya a nan, ba a daga murya, ba a daga murya, shuru ake, ladabi ake yi. Me ake nuna maka? Me gidan yana jinka. Har yau har gobe idan ka daga murya a wannan waje da niyyar rashin ladabi, Allah ya tsini maka zai, kuma duk tarin aikin ka wallahi sai Allah ya rushe. An ta ba da malukum antum la tashur. Ba ruwan Allah, ba ruwan Allah. Allah bai sassauci akan lamarin manzo Allah, bai daga kafa. Manzo Allah ya fi komai zama hadari, yan uwa. Na rantse da Allah, ba abu mafi hadari a rayuwa duniya da lahira kamar hadarin mu'amala da Annabi Muhammadu, ta kowace fuska, ta gaba ko ta baya, ta kudu ko ta arewa, ko ta sama ko ta ƙasa, ko ta zahiri ko ta baɗini, ko a raye ko a mace, ko a duniya ko a lahira, ko a wuta ko a aljanna. Mafi haɗarin abin mu'amala shine zatin Annabi Muhammadu. Saboda ya kamata mutum ya koyi ladabi a janabin annabi. Yan uwa, annabi ba abin wasa ba. Gatsal ka datsa ma nan magana, ba gara ka zagi ubanka so 100,000 ba. Na rantsa da Allah, in ya ce ya yafi, Allah zai ce to shikenan, a game kai ya ƙara, shikenan. Iyakar magana kenan. Illa dai iyaka ba za ka yi kuɗi ba ne, shine za ka ci ubanka a rayuwa ko ba ga ba ne, shine. Amma dan kai sa za ka mutu da imani, tunda uban ya ce ya yafi, amma dai kuɗi dai kan zai wuya kai, zai wuya kai arziki. Amma Maulana Rasulullahi kamar shi rashin ladabi, to Allah yana so nuna ya sallame ka ne a imani gaba ɗaya. Allah ka tsare mu albarkar manzo Allah. Abu na ƙarshe wanda nake so na ƙare na rufe magana da nasihata da ita shine, bayan mun yi sallah sai mu tambayoyi, shine ƴan uwa, siffofin mutanen da suke irin waɗannan abubuwa tuntuni annabi ya gaya mana su a hadisi tun zamaninsa. Jikokin Zulhuwaisara ne. Inna min di'di haza qaumun ya'tuna akhir zamani, ko jibin tsatsan waɗannan mutane, akwai mutane za su fito a cikin tsatsan, za zo ƙarshen zamani, annabi ya gaya. To sai malamai suke cewa menene Zulkhuwaisira yayi ma annabi har annabi ya mishi wannan mummunan tabo? To barka da abin da ya masa. Farko, ban san ja dogon labari, an je yaƙin Haibara, an samu kuɗi da yawa, an samu zinare da yawa. Sai na Aliyu shi je yaƙin, tun Aliyu na can, Aliyu bai dawo ba, sai na Aliyu ya aiko da ganimar da aka samu. Annabi alaihi salatu wasallam sai ya kira, da ya tashi rabo sai ɗiba da yawa sai ba wasu mutane, bai ba ma wanda suka je yaƙin da yawa ba, bai ba mutanen Madina da yawa ba. Sai nan mutanen Madina suka yi korafi. Sai annabi ya ce, da yake su korafinsu na Allah ne, ba na munafunci ba ne. Sai annabi ya ce musu, yanzu mutanen Madina ba ku yadda ba a ce mutane zuga biyu sun zo, ɗaya sun bi dama, ɗaya sun bi hagu, a ce ni ina cikin ɗaya daga cikin waɗannan guda biyun, wannan kuka zawa? Suka ce mun zaɓi da kake. Sai ce to ni ai ana rajulun minkum. Sai ce ni ai naku ne, ba ku yarda da Allah ya ba ku ni ba, ku bar musu zinara. Suka ce radina radina bika ya rasul, radina bika ya rasul, mun yarda da kai, za mu kai namu ne, mun ma haƙura. Annabi ya ɗiba ya ba wanda ya ga dama. Ai a ciki ne ba a ba su da yawa ɗin nan wanda ya kasa ɗauka duk a wannan kissan. Ashe abin ya tsaya ma munafukai yan iska, ya musu zafi, sai suka turo ciyaman ɗinsu, sai ce inna hazil qisma la yubga biha wajhillah. Wai wannan rabon ba dan Allah ba, ai Allah ba, ba ai na Allah ba. Annabi ya dago kai Idansa sai wannan kalar, la ilaha illallah, fuskarsa ta yi ja, wannan jijiyar ta ratsa goshinsa. Sai ce a yi amina ne ahal sama'i wal ardi walan ta'aminni. Yanzu wanda suke sammai da ƙasai da Allahn da ke ko ina, wanda yake da komai, ya amince mun ni, ya ce ni amintacce, amma kai a ce baka amince mun ba. Sai ya faɗa kalmar da shi ya kamata a gaya ma, ba annabi ba, Zulkhuwaisira. Saboda ka juya kalmar za ka yi, sai ka ce khifta wa hasarta, ka taɓe, ka yi hasara idan har kana tuhuma na da rashin adalci. Shi annabi ya gaya ma kansa kalmar ne, amma kaga mun ba za mu iya ba, ko ba haka ba ne? Sai mu juya wanda ya faɗi abin, sai mu juya mu gaya mashi kalmar da annabi ya faɗa. Sai mu ce mu Zulkhuwaisira da jikokinsa, khiftum wa hasirtum illa ma'adil wa man ya'dil. Kun taɓe, kun yi hasara idan har ban yi adalci ba, ko annabi bai adalci ba, waye isa ya adalci? Sayyidina Bakar ya ja takobi zai fige shi, annabi ya ce bari. Sayyidina Umar ya yunkuro zai make shi, annabi ya ce bari. To Aliyu baya nan, da Aliyu na nan ba zai biyo ta inda annabi zai gan shi ba. Shi zai fita ƙofa ne, zai tsaya ne a ƙofa, sai ya fito, sai dai ka ji kyau kawai shikenan. To Sayyidina Aliyu baya nan. Daga nan da zai fita a masallacin Annabi ba, mutane suka ga abun mamaki. Da zai fita sai kwafa wannan ya kalla annabi sai fita. To shine annabi sai ya faɗi bayan annabi bayan ya tafi, sai annabi shine sai ya faɗi wancan magana, sai ce a tsatsan wannan mutum Allah zai fitar da wasu mutane ƙarshen zamani, su ne mafi sharrin halitta. Za a saba sallan su da sallan ku, za a saba azumin su da azumin ku, za a saba zakkan su da zakkan ku. In suna sallah sai ku raina naku saboda iya tsayuwa da kyakkyafewa. In suna karatu ya qara'una alqur'ana gaddan, suna karanta alqur'ani kamar madarar qur'ani zalla, amma la yajawizu hanajirahum, qur'anin bai wuce makogoronsu. Yamruquna min ad-din kama yakhrujuna min ad-din kama takhruju as-sahmi min ar-ramiya, suna fita daga addini kamar yadda kifiya take fita daga baka. Haka annabi ya faɗa. Annabi ya ce lawajadtuhum la qatlannahum qatl ahadin. Annabi ya ce wallahi da zan yi zama da su, da na kashe su yanda Allah ya kashe Samudawa da Adawa. Wannan shine. To sai malamai suka ce to ya kamata a hadisan nan fa kallon tsaf. Sai suka ce a fara daga uban gayyan. Sai Imamu Tirmidhi sai ya rawaito su fassa, sai ce fa qama rajulun, wani mutum sai ya miƙe, sai ce muhammad al-ainaini, mai jan idaniya, fakhmal lihiya, mai tumbujejen gemu, sannan kassul lihiya, gemu mai kauri malam, sannan madajal ainihin menene sunan haddaini, mai kumatu kumbura kumbura, sannan mushammiril izar, mai dangalallen wando, ya tattare wandon ya ɗage iya rabin ƙori, wasu ma sun ce ya gab da gwiwa. Wani shine siffar mutum. Annabi faɗi wannan hadisi a wurin a ruwayar nake ga ko Abu Dawud ne, sai wani sahabi ya Rasulullahi fa ma hiya simahum, sai ce simahum al-khalq. Sai annabi ce daga cikin alamun musu shine kwalkwabo, talliya. Ka je can kai kallo, dukka kawunan su haka yake. Na rantse maka da Allah, ka je can zaka sha kallo, duk kawunan su haka yake. Ga gemu, ga wando a dangale, ga kai solsol, ga kumatu kutun kutun, ga ido kurkurkur. To wannan shine siffan zahiri. Siffan zahirin ta fita a cikin mutanen ko ba ta fita ba? Ta fita. Sai siffar baɗini na hali. Me siffar baɗinin? Rashin kunya wa manzo Allah. Menene Zulkhuwaisira ya ma annabi rashin kunya akai? Kuɗi. To sai ka sa su a faifai ka gani, akan kuɗi ba abin da ba za su yi ba, kuma ko mutuncin waye za su keta akan kuɗi, za su yi kisa akan kuɗi, za su taɓa daraja annabi akan kuɗi, duk abin da ba ka zata akan samu kuɗi ko samu girma da ɗaukaka da mutane za su yi.
Duk abin da yake faruwa a duniya na waɗannan mutane akan kuɗi suke yi, kan kuɗi suke yin shi. To idan ka bibiyo za ka samu duk wata kalma da take taɓa martaba Annabi alaihi salatu za ka samu daga waɗannan mutane masu wannan jinsin sifar ne. A ce Annabi mutum kaman kowa, a ce Annabi emblem ne, ya kawo maka wasiƙa ka yaga wasiƙan ka yar, shine emblem ɗin, wasiƙar shine musulunci, shi kuma ɗan saƙo ne. Da haka idan mutum ya cire wasiƙa emblem, me yake yarwa, me yake yi? Sai a ce sai ya yaga ya zubar. Wai Annabi ne za a yaga ya zubar saboda ya kawo emblem, ka zara wasiƙa ka aje shi. Wannan an yi wannan muna raye, muna kuma da wayonmu aka dinga yaɗa wannan karatun, muna da wayonmu, duk da shi wanda ya faɗa ya mutu, amma muna da wayo aka yi wannan. Amma duk ga jikokinsa ne sun cika gari ko? Kaga wannan, a ce mahaifin shugaba ba mutanen kirki ba, a ce kakannin shugaba kafirai, Azar baban Annabi Ibrahim ne, mutum ya hakikance saboda sai ya nasauta ma manzo Allah nasabar me ake ce mata kafirci da mushrikanci da shirka. Ƙararren mutum yana karatu zai fito yana gaya maka mahaifin Annabi duka kaza kaza masu mutum gunki ko kakanninsa. Bacin kunyin Allah, bacin kunyin manzo Allah, duka a wurin waɗannan mutane. To yanzu ya ce maka ba a tawassuli da Annabi, ba a neman albarka Annabi. Akwai wanda ya fito kwanan nan, kwanan can bare da bai ce maka ai Annabi bai da albarka, ko ba haka wani ƙarara a media. Allah ka tsine masa, shi ne mara albarka. Ko haƙuri da zafi, ko da ke ba ne na fara tsinuwa ba, wani ma irin su ya yi tsinuwa kwanaki saboda irin wannan magana da zafi ƙarara. To wannan na ƙarshe ya zo ce maka shi bi shi wanda ya ce ma bai neman taimako Annabi, ni ban ma ga laifin shi ba, shi ne na ce bai neman taimako, to ba zai samu ba, ba shi kenan ba, iyakar magana kenan. Shi bai neman taimako Annabi, to ba zai samu ba, period. Kalmar da tafi muni mai ce ma Annabi bai da albarka tafi wancan muni, wallahi tafi. Shi uban shi albarka, uwarsa ta albarka, shi ya gaji kujeran uban shi, yana ci albarkan uban shi bayan uban shi ya mutu shekara da shekaru, ko ba haka ba ne? Ya gaji ƙungiyar uban shi, ana yi mishi dan uban shi, ana ganin girman shi dan uban shi, daga uban shi ne wannan albarkar. Kuma har yana faɗa shi ma daga albarkacin malam ne suke kaza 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 a wannan kujeran, yana faɗa da bakin shi a wurin tafsir ko tafsir. Amma yana gaya maka Annabi Muhammad bai albarkar da duniya za ta ci albarka Annabi alaihi salatu wassalam. Kalmomi da yawa masu muni, faɗan su babu daɗi, yan uwa, babu daɗi. To abin da yasa muke wannan, abin da muke fahimta, babu ranar dainawansu. Ka san da muka gane ba ranar dainawansu shine daga wannan ƙadiyyar ta Bauchi, ai kwansu da ƙwarƙwatansu suka taru. Su gauga'un marasu kunyan marasa hankalin ewo yan wautan asalin wanda suke kaman irin Zulhuwai sarantin yana raye da masu gemanya a makogwarai din dukka irin Zulhuwai saran kenan, duk suka taru suka je suka gama rashin kunya da cin mutunci. Aka samu su masu zo suka special video suna nanatawa, su ma sun faɗa su ga abin da za a musu in an isa a zo a kama su. Sun faɗa ɗin ba sa ba sa ba sa ba sa ba sa. Kaji na ɗaya, na biyu, duk manyan sun gaba ɗaya ban cire maka kowa ba, ba wanda bai goyi bayan maganin ba. Zai ce maka maganan da ya faɗa gaskiya ne, sai dai bai yi ladabi ba. Dukkansu na bibi maganan su ɗaya bayan ɗaya, duk wani babban su a ƙarin nan sai dai ya nanata wannan maganan da ya faɗa gaskiya ne, wai ai shine tauhidi, sai dai wai bai yi ladabi ba ne. Da yanzu su suna kokuwan sai sun tabbatar da tauhidi ne, sai an tabbatar da Allah ɗaya ne. Har yanzu ba Allah ba ɗaya ba ne. Tauhidin rububiyya da uluhiyya da asma wa sifat da suka kasa Allah uku, Trinity nasu, Wahabism Trinity, ko ba haka ba ne? Su duk wannan ba zo a yaki da wannan Trinity din nasu ba. Su da kanin zuwa ba kaɗaita Allah ba, su suna yaƙi ne a tsarkake tauhidi. Ko kuma tsarkake tauhidin shine za a kwato ma Allah haƙƙin shi a hannun Annabi da aka ƙwace, da aka Annabi ya mamaye haƙƙin Allah dai, ko in ce mu ne muka ƙwace ma Allah haƙƙi muka tura ma Annabi. Su da kan suna yaƙi ne sai sun kwato ma Allah haƙƙin shi a wurin annabin da muka tura mishi, muka haɗa mishi hadda na Allah. Allah ka tsare mu albarkan manzo Allah.
Shawara ta na ƙarshe a wannan nukudar, duk inda ka san irin mutanen nan ne suna da irin wannan tunanin, ka ga alama ko ka ji a furuci, to ka nisance su yadda ake nisantan zaki. In ya zama dole sai ka sabga da su, to ka yi sama-sama, nesa nesa kallon kura, ka yi da taka tsantsan, saboda gobarar su in ta ƙone ka sai ta ƙone har da zuri aka gaba kidan kai wasa. Billahi alazim, billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi wallahi billahi, gara ke mu'amala da wanda ba musulmi ba in har ba zai taba annabi ba, wallahi tallahi, da ka yi mu'amala da in har iya addininsa ne sa a gaba, tsakanin shi rigimar shi da Allah ne, Allah uku, Allah kaza kaza, inda iya nan ya tsaya to ƙyale shi. Wallahi gara ke sabga da shi da ke sabga da mai taɓa martaban sayyidina Rasulullahi. Haka mu kula, akwai haɗari a wannan nukudar. Sannan in kana bin social media, ka nisanci jin irin waɗannan kalmomin. Ba burgewa ba ne ka sa kana ji, ka sa kana tara jama'a, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, ana ihu ana kabbara, kana ganin abin kirki ne, wai kai kana ji ne dan ka ƙara tsine musu. Kul ka san matsalar, idan shi umancin kalman ya zauna a cikin zuciyarka, ka zo mutuwa, in kai tsautsayi shedan ya bujuro ka tuna ka mutu da wannan, kai wasa ka mutu kafiri. Billahi la ilaha illa shine hadar in baka sani ba. Wannan shine hadarin, shine hadarin. Ka san zuciya tana da hadari wurin riƙe abu, tana da lakula na tashi hankali. To nafsu tana da hadari, ka kula. Kai wasa sai gab da zaka mutu ce ta tuno maka da abin, kana mutuwa da shi, shikenan an samu matsala. Annabin da ake cewa zai zo cin kabari a tambaya akan shi, kai dai ba za ka gan shi ba, kuma ba gan shi ba, shikenan an samu cakwakiya. Kula, Allah ka kare mu albarkar manzo Allah. Mu ba za mu daina cewa dan albarka annabi ba, ba za mu daina roƙa dan matsayin annabi ba, har abada, har duniya ta tashi. Sannan mu ba za mu ce wai dan mun ce annabi ya bamu, misali dan mun ce annabi ya bamu ko annabi ya taimake mu, sai ka fahimci cewa mu muna nufin annabi ne Allah, to kai ne mushrikin, kai ne mushrikin. In mun ce annabi ba mu, kowa zai ba mu bayan annabi, muna nufin wa zai ba mu bayan annabin da Allah ya bashi ya ba mu? Da mai kaya ne da mai rabon kaya. Mai kaya ya riga ya ba da kaya wasu to ɗin mai rabo, mai rabo kiyake yana hannunsa, yanzu yana buƙatar yara da zai ba su su raba. Da Allah, gidan mai kaya za ka je ko gidan mai rabon kaya? To Allah shine mai kaya, Allahu muɗi, annabi shine mai rabawa, ana alƙasim. Manzo Allah kuma yana da kayan, yana da yaran masu raban shi, yara yara, ya raba masu kayan rabo ko ta ko ina. Kai ma kai kayan rabo balle kai yaran rabo balle annabi Muhammadu. In ka ji ana kai za ka raba duka, arziki bai yi ba ne, arziki bai kai ba. Ma arziki ya kai, to dole ka samu yara yan rabo wanda za ka raba musu aiki su ta cika aiki. To annabi yana da kayan rabo ko ta ko ina, ga su nan auliya wallahi, dukkan yan rabon kayan rahmar maza Allah ne. Ko gadda ko ka gadda, Shehu Jani na ciki, Shehu Ibrahim na ciki, sauran bayan Allah duk suna ciki, duka duk suna ciki. Saboda sai mu kula da irin wannan kalmomi. Saboda in mun ce annabi ya bamu, muna nufin ya bamu abin da Allah ta'ala ya bashi ya bamu. Kuma kai ma kana zuwa ka roƙa a hannun honorable, kana zuwa ka roƙa a hannun Alhaji ya haji, kana zuwa ka roƙa a hannun yallaɓai, kana zuwa ka roƙa a hannun dukkan su masu martaba wani, ka ce kana roƙon alfarman a baku kaza, a baku kaza, a baku kaza. Me yasa ka roƙa? Saboda Allah ya aje a wurin shi ko? Idan har dan Allah ya aje a hannun Alhaji ko honorable, kaga ya kamata ka je wannan ƙofar ta Allah ka roƙa, ina ga babban ƙofa Maulana Muhammad Rasulullahi. Eh, ko kayan ka muka ce a bamu, kayan Allah ne, a hannun me? A hannun me Allah? Shine sayyidina Rasulullah. Saboda ba shirka ba, da mun ci annabi kai tsaye, da mun ci Allah kai tsaye, duk abu da muke nufi. In mun kira annabi muna nufin kamun kafa ta wasuli. In mun ce gazal annabi ya bamu, muna nufin kayan da Allah ya bashi, balin na ma'ana muɗi wallahu wal Qasim. Wannan hadisi muke nufi, annabi ne mai raban kayan Allah, haka muke nufi, shi muke nufin ya bamu kayan da Allah ta'ala ya bashi. Abin da muke nufi kenan. Duk kuma ka kawo ta fasara ba wannan ba, to kai ka jiyo. Mu ga abin da muke nufi kuma haka muke nufi. Sannan duk gashi nan kai ma haka, idan har annabi bai yi alfarma a wurin Allah ba, kai ma ta kati alfarma a wurin ka ake roƙo saboda ita ka bayar.
Ɗanka ya alfarma a wurinka, ake kama kafa da ɗanka a samu abu a nema a wurin kowa a rasa, amma da aka zo wurin ɗanka aka kama kafa da shi sai samu. Kai zai ma shiga kai tsaye ne ɗibo ya bayar ya ce na ba wani kaza. Ana yi ko ba yi? Haka Allah yake yi a zatin yin a fadan Allah, haka annabi yake a fadan Allah. A tambaye shi zai bayar ya ce ma Allah mun bayar. Allah zai ce masha Allah ta bayu ya Rasulullah, an gama, an gama. Duk kai wannan alfarmar kai ba a ce maka dan me ba. Nukuda ɗaya wai yana raye da yana mace daban, sai mun ce maka kai ne matacce gawa mushe. Mu annabin mu bai mutu irin mutuwar ka ba. Mu manzo Allah mu ma bana ma ka ji shahidai yaran shi Allah ce wala tasbanna allazina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya inda rabbihim yurzaqun. Shahidai ma Allah bai ce ya ce bai ce musu matattu ba, bal na sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah harama al-ardh ala al-ard an takula ajsad al-anbiya. Imam al-Baihaqi rawaita cikin dalailin nubuwa, annabi ya ce Allah ya haramta ma ƙasa ta ci jukkunan annabawa. Wai ka manta maratu bi Musa inda kasibal ahmar yusalli zata rukuyin wasu sujudin? Annabi ya ce ya wuce annabi Musa yana sallah kabarin sa gayi can, ga annabi Nuhu yana labbaika Allahumma, annabi Yunus yana labbaika Allahumma labbaika, ga annabi Ibrahim can wurin kaza kaza. Annabi ya dinga faɗan annabawan nan a ranar hijjatul wada'i da ranar Isra'i, ya ga wani auri kaza, ya ga wani auri kaza. Ka manta hadisin Isra'i da Miraji ba duk annabawan ne aka tara ma annabi a Kudus ba? Duk ka manta da wannan ne wai? Ko kiyar annabin ne ta tashi kake ganin annabi ya fati irin naka? Haba, mu na annabi Muhammadu ne. Allah ya kira shi rahmatan, rahmatan menene? Lil alamin. Walinna salati menene? Wa nuski wa hayati wa mahyaya wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la. To mu ma haka komai namu na annabi ne gaba ɗaya, yanda annabi komai nashi na Allah, to mu kuma komai namu na annabi Muhammadu ne. Komai yan uwa, masha Allah. Saboda haka to shike, insha Allah Allah ya samu gama lafiya, ya samu cika da imani, Allah karɓi ibadunmu, Allah karɓi ayyukan alfarmasa yana Rasulullahi. Gobe za mu haɗa yan gwari, za mu ɗaura akan nukutar innama bu'istu li utammima makarimal akhlaqi. Wannan hadisin shine za mu tattauna akan shi gobe yan gwari, alfarmar sayyidina Rasulullahi, daga ƙarfe 4 zuwa yamma. Alfarman annabi. Allah koma da kowa gida lafiya, Allah ya saka mu kowa da alkhairi, alfarman maulana Rasulullahi sallallahu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى دار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.